Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke ɗaukar wasu daga cikin muhimman kanun jaridun safiyar da muka wayi gare shi domin tattaunawa tare da 'yan jaridu da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai daga kafafen yaɗa labarai da dama. Inda a wannan safiyar ma nake tare da ɗaya daga cikin 'yan jarida, wato Abdullahi Musa Makka, wanda da shi ne za mu zanta kuma za mu yi fashin baki akan wasu daga cikin kanun jaridun safiyar yau da za mu ɗauka. Malam Abdullahi, barka da safiya.
Barkamu da Malam Bakar.
In an tashi lafiya. Kamar yadda aka saba, bari mu ɗauki sha'anin tsaro wanda yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci, sannan mu duba batun ƙungiyar kwadago da cece kucenta da gwamnatin tarayya akan batun na yajin aiki. Idan kuma lokaci ba mu dama, sai mu taɓa batun na Mali da ECOWAS. Duka abubuwa ne da suka shafi zance al'umma. Bari mu fara da sha'anin tsaro. Abu ne wanda kusan zan ce shine zama kowane nahiya a cikin Najeriya zaka ji abin da ake magana kenan, musamman abin da ya shafi arewa maso gabashi da arewa maso yammacin Najeriya, wanda da dama an ta kiraye-kiraye ga jami'an tsaron wajen ganin cewa sun gaza, wanda ko su ma suna ƙoƙarin su kare kansu na cewa suna fito da sababbin salo, amma har yanzu abubuwan sai ƙara ɗaukar sabon salo suke su kanshi inda ake kai hare-hare, wanda kamar yadda muka ji a ranar Juma'a ta gabata, amma gwamnan Borno an kai mishi hari, wanda dama ba shine karo na farko ba, wanda wasu na ganin cewa wannan na daga cikin abubuwan da ke ƙara tabbatar da cewa har yanzu fa matsalar tsaro ba a san da za ta ƙare ba, kuma har yanzu ba a batun cewa waɗannan mutanen su tafi wanda aka fara wannan cece, aka fara sa insa da su tun a farko. Ya kake ganin sha'anin tsaro idan al'amura suka ci gaba da gudana haka?
To a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan safiya. A Malam Bakar, duba da yadda abubuwa suke faruwa a Najeriya daga shekara 10 zuwa yau, ya kai shekara 12. Kama daga maganar 'yan Boko Haramun zuwa 'yan Dar es Salaam, da a Neja, daga baya a Nasarawa State. Kafin nan kuma waɗanda ake cewa cattle rustlers, masu, ya zan ambaci cattle rustlers, masu abin nan
Za a ce wannan, za a ce lokacin kamar Fulani daji ne da
Anyway, za a fahimta dai. Kafin nan kuma da masu satan mutane yau da kullum. Akwai kiraye-kiraye kamar yadda ka ambata a baya na cewa waɗanda suke shugabantan dukkan wa'annan sha'ani na tsaro wanda suka shafi police ne, air force ne, land army ne da sauransu, dakarun tsaron dai ƙasa. Ana hangen cewa abubuwa ba sa tafiya daidai, kuma duba da yanayin yadda abubuwan nan suke faruwa. Wa'annan mutane wanda suke shugabanta a ainihin rundunonin tsaro na ƙasa, da shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya yi sabon zubi. Da ya yi sabon zubin nan, a watanni ukun farko da ya yi sabon zubi, an samu sakamako wanda al'umma suka ta mafarki suke fata, wanda ita ce wannan gwamnati shugaba Muhammadu Buhari dama ta ɗaura a kai. Za ta sama wa mutane harkar tsaro priority, abin da ta ba da muhimmanci a kai, harkar tsaro, tattalin arziki, kafin nan kuma da gyara harkar shari'a a cikin ƙasa.
Cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa da sauransu. Cin hanci da rashawa za ka iya magance shi ne a yayin da ka gyara jami'a, ka gyara harkoki na shari'a. Saboda akwai shari'o'i da yawa za ka ga an kai shekara 3, 4, 5, 6, 7 ana yin su, babu sakamako wanda har aka cimma har yanzu. Daga zuwan shugaba Muhammadu Buhari, kamar yadda nake gaya maka a baya, an samu wasu nasarori ko kuma achievements daga su wa'annan shugabannin rundunoni na tsaro na ƙasa. Amma a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo, ana kallon harkar Boko Haramun ne ita ce ƙalubale mafi girma da take damun Najeriya. Ko da ya taho, sai ga maganan masu garkuwa da mutane. Da muna jin shi ne a kudu maso kudu na ƙasar nan, daga baya sai ga shi a arewa maso yamma, har nan babban birnin tarayya na Abuja. In ka koma baya ran Juma'a, abin da ka ambata ya faru da mai girma gwamna, wanda talakawa suna sa tsammanin cewa akwai wasu Nasarori da suke hangen cewa za a samu da shi Farfeso Babagana Umara Zulum ya yi. A kwanakin baya na tabbata ka kalli wasu bidiyoyi da suka ta yawo a kafar sada zumunta har da talabijin, wanda ya kama hanya zai je ya duba Baga, saboda mutanen da suka yi gudun hijira suka cika hedikwatan jihar, wato cikin garin Maiduguri, a iya mai da kowa garin shi, za a iya noma, za a iya kaza, za a iya kaza da sauransu.
Garuruwan su na asali.
Akwai kiraye-kiraye masu ɗumbin yawa a gun masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da kuma masu bibiya akan abubuwan da ke faruwa na yau da kullum cewa sojojin nan ma fa sun koma, su ne suke noma a irin wannan wajejen, su suke harkar kifi, suke harkar kaza kaza da sauransu. A wancan lokuta a baya ya kama hanya zai je shi, aka yi attacking ɗinsa. Luckily enough babu mutuwa a wannan lokacin, amma dai an yi exchanging, an buɗe wuta tsakanin masu gadinsa da kuma su wa'annan wanda ake tunanin 'yan ta'adda ne, na Boko Haram. Amma shi abin da yake faruwa banda wannan, ya zo ya gana da shugaba Muhammadu Buhari akan abubuwan da suka faru. Kafin nan ya faɗi wasu tuhumomi akan jami'an tsaro namu na ƙasa, musamman sojoji, cewa sun tabbatar musu cewa akwai sojoji sun kai mutum 300 ko 3,000 wanda sun riga sun yi clearing, sun ce babu Boko Haram a wannan garin. To in babu Boko Haram a koma. Shi da kansa, kada ka mance gwamna in zai je waje akwai advance team ɗinsa da za su isa waje na tsaro tukuna su duba hanya ka, amma a ƙarshe an faɗa masa. To ba wannan ba, mu ɗauko wannan wanda ya fi ɗumi na yau, wanda ana tunanin daga mutum 15 zuwa mutum 21 sun rasa rayuwarsu. Shi jajircewansa, ƙoƙari ya ga mutanensa sun koma jihohinsu, ƙauyukansu, garurukansu, wannan zai samar da sauƙi da kuma fata na alkhairi ga su al'umma na wannan garurruka. In aka ce yau an maida local government kaza, an maida wannan, an maida wannan, kana sa ran gobe kuma za a maida naku. Kana sa ran ƴan uwanmu wanda suke gudun hijira a Kamaru da Chad za su dawo gida in an kokkoma. Wannan duk bai faru ba. Kafin nan ya koma zai je duba, saboda ran da za su koma, ran da zai je ya maida mutane garinsu, 5 ga watan nan ne mai zuwa. Saboda haka ya koma ya ganan ma idonsa menene ya garin ke. Finally an kai attack, mutane daga 1 zuwa 15 an tabbatar da sun mutu, amma akwai ƙididdiga
Masu makamai a hannunsu ma kenan.
Akwai kuma haɗa har da soja da DSS da sauransu. Akwai ƙididdigan da ke cewa mutum ma 21 ne aka kashe suka mutu a cikin wannan harin. Shin sojojin nan mai suke yi? Kada ka mance kafin Babagana Umara Zulum ya je an kashe Colonel, har ya ba da nashi tallafin, an yi burial. Saboda haka me suke yi da har ba su iya sanin cewa akwai wa'annan miyagu a hanya ba, har aka iya faɗawa gwamna? Shin idan har za a iya faɗawa gwamna, kai Malam Abubakar za ka iya komawa wannan garin in garinku ne? Ko da nan cibiyarka take? Ba za ka iya komawa ba. Saboda duk abin da ya sa aka iya faɗawa gwamna, kai you are not safe, I'm not safe.
A iya cewa saboda ka alakanta cewa a lokacin da suka fara tunkara, aka fara bayyana nasarorinsu, domin a lokacin ana da ikirarin cewa ko ana tabbacin cewa Boko Haram ce kawai matsalar, kusan matsalar tsaro a ƙasar nan, yayin da yanzu ake ganin akwai kamar yadda ka ambato wasu ƙungiyoyi da kuma sauran masu tada ƙayan baya. A iya cewa irin faɗaɗar su ne yasa abin ke nema kubce daga hannun su jami'an tsaro.
Na'am. Faɗaɗan in ka lura za ka ga cewa ka kasa Najeriya, muna da larduna guda shidda, six geopolitical zones. Arewa maso gabas su suke fama da harkar Boko Haram. Arewa maso yamma suna fama da garkuwa da mutane da kuma satan shanaye da kuma tashin ƙauyuka na al'umma da hana su yin nomawa da sauransu. To na arewa maso gabas, kada ka mance runduna ce guda ma aka kai, aka buɗe sabuwa wadda in existence ba ta a asali, aka kai ta garin Maiduguri. Amma har yau ana ta battling, babu result ɗin da mutane suke tunani. In ka kalli wannan abun da ido na basira, a mahanga kuma na ɗan jarida, Wannan yana baka cewa gobe jibi in sojoji suka ce maka an samu kyakkyawan sakamako a waje kaza, baka da garanti a kai.
Ko ba tunanin cewa irin suna dawowa ne bayan an riga an kakkaɓar da wasu, domin kullum ƙara in su ake yi?
A to, kana ina wannan maganar da kake yi? Mutanen nan kullum ana ambata cewa an kawo ƙarshen su, an gama da 'yan Boko Haram, ba sa riƙe da wani local government, headquarter local government ko ƙauyuka. A'a, suna ma Sambisa ne. Ko baka fahimta ba? Ashe in har da gaske 'yan Boko Haram ne suka yi attacking Baba Gana Umara Zulum, mai girma gwamna, to ina sojoji suke? Kuma menene aiki, menene gaskiyar maganar da suke faɗin cewa wannan garin yana under control ɗinsu? Za ka samu shakka a kai. To banda wannan, ka kalli a wannan allon baku da ake yi, cece kuce tsakanin gwamna Baba Gana Umara Zulum a sanda aka kai mashi hari na farko da wannan lokacin da aka sake kai na biyu. Ka fahimta? Akwai wasu labarai wanda ba mu gama tabbatar da sahihancinsu ba. A jiya da yamma, ran Lahadi kenan, Baba Gana Umara Zulum ana maganin cewa zai dawo cikin garin Maiduguri, an sake kai masa wani harin. Shin kada ka mance, arewa maso gabas inda ake fama da Boko Haram ɗin nan, soma ta yi a Maiduguri, amma akwai ta a Yobe, akwai ta a wani ɓangaren Adamawa. Me yasa kullum shi ne kaɗai ake jin ayyukansa da ƙoƙarinsa na ya ga an dawo mutane sun koma garurukansu? Me yasa sauran ba sa yi? Kuma su jami'an tsaro na soji da suka ce sun samar da kyakkyawan yanayi da mutane za su iya koma su ci gaba da rayuwarsu, suna ina? So wannan abun gaskiya tana ƙoƙarin gagaran kundila ake cewa, I think da Hausa, is getting out of hand.
To kenan kana ganin cewa matsalar tsaro abu ne wanda sai an ƙara sake sabon tsari, kamar yadda suke cewa sun fitar kullum, suke cewa sun sake sabon tsari, ko a fitar da wani operation a ce wannan operation kaza ne, sai an samu wannan ne kenan kake ganin cewa ƙila matsalar tsaro za a iya ɗan kawo ƙarshen ta, ko kuma za ta samar da abin da ake so?
Ai Naming sunan, ka sa wa operation suna. Ko police sun saka Operation Fire for Fire lokacin Tafa Balogun. Malam Umar Musa Yar'adua ya zo da seven point agenda. Kafin nan an fitar da operation, is it Kunama ne ko menene?
Harbin kunama.
A arewa, a jihohin Niger Delta, a sanda ya ba da amnesty. Ba da suna ga wani particular operation ba shine fa aikin ba, a effectivity ɗinsa ne, mu gan shi a ƙasa.
Wato aiwatar da shi.
Ka gane ko? Ka ga abin a ƙasa. Babu wannan a ƙasa, shine gaskiyar magana.
Allah shi kyauta.
Maganan tsaron nan babu shi a ƙasa. Kuma lallai wa'anda suke riƙe da madafun iko ya kamata su gane cewa zaɓensu aka yi. Lallai yadda ake prosecuting mutane ko ake gabatar da mutane a kotu, a ce an samu wane ya saci kaza, har ma za a kawo wane da wane su yi belinsa, ka gane ko? To ya kamata a involving 'yan jarida, su je su riƙa gani, su aiki da wa'annan mutanen.
Kamar yadda ake gabatar da su a lokacin da aka kama su.
Ana prosecuting ɗinsu, EFCC ko ICPC ko whatsoever you call it, a fito a ba da bayanai, ka je website ka samu. Ya kamata ya zama 'yan jarida suna ciki, za su san me ake ciki kafin za su sun je a kai su ma ba ganin mun tukuna. Sanda suka zo wannan service chiefs ɗin da suka zo na farko, ina daga cikin wanda muka je buɗe gararka wanda aka ce sojoji suka ɗauki ɗawainiya. Lokacin bambancewa a mai magana da yawun sojojin Najeriya shine, ina maganar General Sani Usman Kuka Sheka. An je, you can call it a fact finding mission. Mun je mun gagga cewa da gaske 'yan Boko Haram sun yi rayuwa a wannan wajen, kuma an fasa su, yanzu babu su. Wannan shine abin da zaka iya gani ka ce okay, confirm, yanzu wannan suna aiki kuma suna gaya wa duniya haƙiƙanin abin da yake akwai.
Allah ya kyauta. Bari mu taɓa abin da ya shafi ƙungiyar ƙwadago, wanda tun sati 2, ko in ce sati 2 kafin lokacin nan suka yi ta, ko in ce kwanaki kusan an kusan dosan, saboda mun wuce sati ɗaya da suka ba da wa'adin Sati 2 da za su fara yajin aiki, wanda suka alakanta shi da ƙarin man fetur da farashin man fetur da aka yi, wanda kuma mun ga lokaci na tafiya, duk da cewa bayanai na nuna cewa wasu daga cikin jami'ai gwamnati ko wanda abin ya shafa, musamman yadda muka ji kakakin majalisa ya fara tinkara waɗanda abubuwan ya shafa akan shawo kan batun. Idan wannan abin ya tafi, ya kake ganin ita yunkurin ƙungiyar ƙwadago, musamman yadda ke cewa tana yi ne saboda talakawa, yayin da ita ma ɓangaren gwamnati lokacin da aka yi ana zargin cewa su kansu ƙungiyar ƙwadagon su ma suna yi don biyan buƙatar kansu.
Ƙungiyoyin ƙwadagon suna yi ne don biyan buƙatan kansu.
Ya kake kallon wannan yunkurin nasu?
Ni in ka tambaye ni akan wannan ƙoƙari da su ƙungiya na 'yan ƙwadago suke yi, har sun ambata yanzu a wannan awa ɗin da muke cewa an tafi yajin aiki, yajin aikin nan kuma na gama gari ne gaba ɗaya. Shin gwamnatin tarayya, mu a mahanganmu na 'yan jarida, ba na tunanin dalilan da gwamnati ta gabatar cewa ya sa ta janye tallafin man fetur, cewa za su yi amfani da wa'annan kuɗaɗen da suke kashewa akan subsidy, za su yi amfani da shi a wani abu na gina ƙasa. Initially, a asali, ita gwamnati ta yi kuskure. Gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, in ka zo kan harkar man fetur da ya ake abin da zaka ce sun gaza. Saboda shugaban Muhammadu Buhari shi ne ya ce idan ya samu madafan iko zai tabbatar da ya gina, duk shekara za a ba da sabon refinery a gina, kafin nan kuma za a gyara tsaffin da muke da su. Ya zo ya cinye shekara 4 a tenuwa ta farko, a tenuwa ta biyu yanzu gashi muna shekara 1 da wata na 4, babu refinery guda ɗaya da aka gyara.
In ka alakanta wannan da matsalar tsaro Da matsalar tsaro ake, ba ka tunanin cewa kila wannan daga cikin abubuwan da suka karkatar da shi hankalin shugaba ya fi mai da hankali akan tsaro, shi yasa duk waɗannan abubuwan da ake ta cewa an yi maganar refinery da kuma za a samar da shi, yasa ba a kai gare su ba?
Yana da alaƙa. Abin da son ka gane, akwai abin da ake cewa blueprint, wato jadawali ko kuma tsari ko ajanda wanda kake da in ka samu madafan iko akan shi za ka yi aiki. Ka fahimta ko? Ai matsalar tsaro ba sabon abu ba ne ba, tsohon abu ne. Dama ya san da matsalar tsaron kafin ya zo ya riƙe madafan
Amma kamar yadda ka faɗa, ta ƙara faɗaɗa fiye da yadda
Ta faɗaɗa, amma faɗaɗanta da ta yi, ka kalli abubuwan da suke faruwa. In ka zo arewa maso yamma, North West, ba fa sojoji ba ne a jibge na ƙasa suka kwashe ƙarfinsu daga jihar Borno ko arewa maso gabas suka dawo da shi arewa maso yamma ba. A'a, hasali ba, in ka kalli wannan abin da ido na basira za ka ga cewa a su jami'an tsaro na 'yan sanda, musamman Rapid Response Unit na su Abba Kyari, su ne suke kan gaba akan harkan arewa maso yamma.
To kan kuma matsalar tsaro, muna magana akan yajin aikin ƙwadago.
Masha Allah, ni ban tunanin cewa gwamnatin tarayya za ta canza wani abu.
Ƙungiyar ƙwadago ta haƙura kenan.
Akan a'a, sai an turza kafin za a iya gane menene sakamakon zai fito. Amma ba na tunanin gwamnatin tarayya za ta janye ta rage kuɗin man fetur ɗin, saboda ai a baya ba muna kare gwamnati ba ne. Gwamnati ta yi kuskure mai yawa na rashin gyara refineries ɗinmu da muka dogara har yanzu shekara 5 shugaban Muhammadu Buhari na kan mulki, amma siyo mai ake yi, ba mu soma refining ba, alhali a baya muna yi. Ka fahimta? So gazawa ce daga gare su, amma dalilan da suka gabatar na janye tallafin man fetur, in har da gaske ne, wanda kuma yana da alamun cewa gaske ne, wasu 'yan tsirarun mutane ne suke amfana da wannan kuɗi na subsidy. Ka fahimta? Shi yasa suka janye. To ban tunanin za su koma baya.
Allah shi kyauta. To wannan gaba ya kamata mu sallama da kai, kamar cewa lokaci ya kawo jiki, inda za mu shiga ɗaya ɓangaren, wato sharhi wani abin da ya shafi wato Idon Mikiya kashi na biyu kenan. Muna godiya ma da fatan wani safiya in mun buƙace ka za mu kasance da kai.
Allah ya sa da mu da alkhairi.
A mun gode sosai. To masu kallon mu, kun ji yadda muka yi dan fashin baki akan wasu daga cikin kanun jaridun da muka ɗauka, inda lokaci ba zai ban ba mu ci gaba. Yanzu kuma za mu je ɓangare ne da ya shafi kashi na biyu na shirin Idon Mikiya, inda nan ma wani sharhi ne da kuma a fashin baki akan abubuwan da suka shafi ƙasa. Mu kasance da kashi na biyu na shirin Idon Mikiya.